To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Najeriya na bikin cika shekara 60 da samun 'yancin kai. Za mu yi waiwaye adon tahiya muga ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Za mu kuma ga karnuka na musamman da aka horar don gano masu ɗauke da cutar corona. Yau Najeriya ke bikin cika shekara 60 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakar Birtaniya. To sai dai ana bikin ne yayin da ƙasa ke fama da matsaloli iri-iri irin na tsaro da cin hanci da rashawa. A jawabin da ya yi wa 'yan Najeriya albarkacin wannan rana, Shugaba Muhammadu Buhari ya yi kira a gare su da su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya su kuma yi kishin ƙasar don ci gabanta. Ya kuma taɓo wasu batutuwan da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya irin su koma bayan tattalin arziki sakamakon faɗuwar farashin mai da korona ta haddasa da rikicin Boko Haram da kuma matsalar satar jama'a don kuɗin fansa. To idan muka yi waiwaye a dan tahiya, za mu ga cewa ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa sun taka rawar gani wajen matsawa Turawa mulkin mallakar su ba Najeriya 'yancin kanta. Ɗaya daga cikin mutanen da suka yi gwagwarmayar shine Alhaji Tanko Yakasai. A lokacin da haƙa ta cimma ruwa yana ɗan shekara 35. To mun tuntuɓe shi don jin yadda suka yi gwagwarmayar.
Jam'iyyun siyasa na ƙasa gabaki ɗayansu sun yi ittifaƙi akan suna son gwamnatin Ingila ta baiwa Najeriya mulkin kanta. To gwagwarmayar neman mulkin kai ta fara ne da gwagwarmayar neman kafa tsarin zaɓe wanda aka fara cikin shekara ta 1946, lokacin da aka kafa jam'iyyar NCNC, wacce kuma ita ce ta fito da maganar cewa a nemi mulkin kai, kuma sauran jam'iyyu suka goyi bayanta, wanda abu biyu suka faru. Na ɗaya dai, saboda su jam'iyyun nan sun nemi haɗin kai da juna, sun taimaka wajen haɗa kan jama'ar ƙasa gabaki ɗaya. Na biyu kuma ba samu saɓani a tsakaninsu kan maganar neman 'yanci ba. Wasu ƙasashe an samu saɓani, amma a Najeriya ba a samu saɓani ba. Dukkaninsu sun yadda a nemi mulkin kai a hannun gwamnatin Ingila. Babban abin da ya kamata ta koya, ta fara koya sai aka yi masa tangarɗa, shine a kafa jam'iyyu waɗanda suke na ƙasa. Kuma na biyu, a yi zaɓe na gaskiya. Na uku, masu shari'a su riƙa hukunci tsakani da Allah, ba son zuciya. Waɗannan rugurgujewa ko sukurkucewar waɗannan abubuwa guda uku su suka sa abubuwa suka lalacewa Najeriya daga baya.
To sauran jama'an Najeriya ko menene ra'ayinsu game da wannan biki? A shafukan sada zumunta ra'ayoyin sun sha bamban. Yayin da wasu ke ganin ƙasar ta samu ci gaba, da yawa na da ra'ayin cewa ƙasar ta yi faɗuwar toto a ruwa, bata kawo kallo ba duk da shekarun 60. To mun nemi jin ta bakin wasu 'yan Najeriya.
An samu ƙarin ci gaba wani ɓangare, wani ɓangare ko ba a samu ba. Amma abin da za mu kuka, shugabanninmu na Najeriya, Allah ya sa musu tausayi da imani a zuciyarsu.
Alhamdulillah, mun samu abubuwa da dama waɗanda suke akwai na farin ciki waɗanda za mu ga alhamdulillah Najeriya ta ci gaba, da akwai kuma waɗanda gaskiya ɓangaren shugabanninmu waɗansu abubuwan za mu ce mun samu naƙasu da yawa.
To mun gode Allah, Najeriya ya cika shekara 60. Mun gode Allah, mun gode Allah komai da komai da ya faru. Kuma muna roƙon Allah abun guda da ya gyara mana kasanmu, ya sa komai ya koma inda yake.
Ba mu cika 60 years a whole Nigeria, ga abinci wasu da yawa a cikin Nigeria now they are suffering. Komai a Nigeria increasement yake, ba wani abu wanda yake dawo kasa ce an samu sauƙi a Nigeria.
Tsakani da Allah, Najeriya an ci baya. Ya kamata a ce Najeriya mun fi matsayin da muke ciki a yau.
Najeriya a gaskiya ta ci baya. Abin da ya sa ce ta ci baya, saboda da akwai kamfanoni masu yi da yawa. Yanzu in ka duba cikin kamfanoni, a cikin a misali kamfanoni 100, yanzu bai fi guda 50 ba. Kaga matasa da yawa ba aiki.
Ni business woman ne, kuma gashi na je kasuwa, komi a tsada, komi a tsada. Mun saya kaya yanzu ga kwanon shinkafa 1,800. Ana son a kashe mu talaka ne.
Shekara 60 da suka zo suka huce, mun tsinci kanmu abubuwa da yawa. To abin da muke fata, to Ubangiji Allah ya sa shekaru masu zuwa nan gaba mu samu canji mafificin alkhairi wanda za a samu sauƙin sassaucin rayuwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan samun 'yancin kan Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana ci gaba da zanga-zanga a sassa da dama na Indiya kan mutuwar wata mata 'yar shekara 19 'yar al'ummar Dalit da ake nuna wa wariya. Matar ta rasu ne sakamakon ciwon da ta ji bayan wasu maza sun yi mata fyaɗe. Masu zanga-zanga sun yi artabu da 'yan sanda bayan hukumomin sun ƙona gawata ba da san iyalanta ba. A Burkina Faso, ɗalibai sun koma azuzuwa bayan an kwashe fiye da watanni 6 ana kulle don yaƙi da COVID-19. Magajin garin birnin Wagadugu da sauran jami'an ilimi sun halarci sake buɗe wata makarantar firamare inda aka ba ɗalibai da malamansu takunkumi don kare kai daga cutar. Ko karnuka za su iya kasancewa makami na baya-bayan nan a yaƙi da COVID-19 ɗin? Wani sabon bincike a nan Birtaniya na dubawa ya ga ko karnukan za su iya sunsuno masu ɗauke da ƙwayar cutar koronar, ganin irin baiwar da Allah ya musu wajen sunsunan. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Asha kenan, likitoci na amfani da shi wajen gano ƙwayoyin cuta. Masana kimiyya na fatan karnukan da aka wa horo na musamman kamar Asha za su iya taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da cutar corona.
Hancin karnuka na da ƙarfin sunsuna. Suna da ƙwayoyin halittar sunsuna har miliyan 350. Bil'adama na da irin waɗannan ƙwayoyin halitta miliyan 5, kuma muna jin muna iya sunsunar abubuwa da kyau.
Tuni da aka horar su da Asha domin gano wasu cututtuka da bil'adama ke fama da su kamar kansa da malaria. Yanzu wani binciken haɗin gwiwa tsakanin makarantar koyon aikin likita ta London School of Hygiene and Tropical Medicine da kuma Jami'ar Durham na duba yiwuwar ko karnukan za su iya gano har ma ƙwayar cutar corona.
We now know scientifically that diseases change body odor.
Yanzu a kimiyyance mun san cewa ƙwayoyin cuta na sauya warin jikin mutum, kuma hancin karnuka na da ƙarfin shinshina. Haka kuma mun san cewa karnuka na koyon abubuwa cikin sauƙi. Ta hanyar shinshina suna koyon yadda za su gano wasu ƙwayoyin cuta. Muna fatan karnukan za su iya gano har ma ƙwayar cutar corona.
Nan filin jirgin saman Helsinki ne da ke Finland. Tuni filin jirgin ya fara amfani da karnuka masu shinshina fasinjoji. Kip kenan, ɗaya daga cikin karnukan da aka baiwa horo domin gano ƙwayar cutar corona.
Ina jin wannan wani kyakkyawan shiri ne, domin kuwa za a ɗauki lokaci kafin cutar corona ta kau. Saboda haka karnuka na da muhimmiyar rawa da za su taka wajen yaƙi da cutar.
Ana horar su da karnukan ne ta hanyar shinshina samfurin kayan mutanen da yanzu haka ke fama da cutar corona. Masu bincike sun ce suna buƙatar ƙarin samfurin kaya ruwa a jallo, kuma sun yi kiran neman taimako akan haka.
To a ɓangaren wasanni kuma, Manchester United za ta kara da Paris Saint-Germain da RB Leipzig da kuma Istanbul Basaksehir a wannan kakar Champions League bayan an hitar da jadawalin a yau. Ita kuma Liverpool mai riƙe da kofin Premier League tana rukuni ɗaya da Ajax, Atalanta da kuma Midtjylland na Denmark. Sannan Chelsea za ta fafata da Sevilla mai riƙe da kofin Europa da Krasnodar da kuma sabon shiga Rennes. Sai kuma Man City da ke rukuni guda da Porto, Olympiacos da kuma Marseille. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.